A wajen kabarin sai mu ce ka zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gama birni danwansa, shi ya ce da wani doko masa dutse isaka. Da ya je kasa daukawa danwan, shugaban talikai da kansa ya je doko wannan dutsen, shi ya zai sa wajen Usman bin Maz'un, ya sa alama ya ce don in gane kaburi danwana. Ashe ba hana ka ba, salama kaburi danwanka kai, amma ba rubutu allo ba. Jama'a ku gane karatun, ka sa allo ko ka sa wani abu ka rubuta tarihin mutuwansa, fararansa, sunansa kaza, addu'o'i, wani abu ka rubuta ka je daidai kwansa ka kafe a ringa karantawa. Annan Muhammad sallallahu alaihi shi ya hana, bai shafi kowa ba, shi ya hana, kuma bai faɗa mana sababin da ya sai hana ba. A sallam ya ce karaye, ya ce karaye. Hadisin ya wuce can, abin da yake cewa nan ya ce na ha mun yi shi ƙarfi na zuwa mu karasa can. Shi ce wa an yuktabu alaihi, a rubuta lauhi a sa lo. Yanzu ka je makabarta mu ba na saman zaka ƙirga kaburi uku huɗu, zaka tayar da uku duk an rubuta shawun da ba su da gata. Kuma wannan yin wannan shanin addini da shanin yi kabari, mu a ƙarƙashin sunan manzo Allah muke, a ƙarƙashin al'umman manzo Allah muke sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya shafi gawa da birne shi da yin sallah da shi da kabarinsa, muna ƙarƙashin umarni manzo Allah ne sallallahu shi kuma ya ce kar mu. Ashe wanda suke da allo a makabartan su je su cire allo, ba zai rige masu komai ba. Me yasa? Ka saba ma koyarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Karka yi sharan ce ya ce kar ka yi. Bashi da alaka da zan izala, bashi da alaka da wani ƙungiya, bashi da alaka da wani wahabiyanci. A'a, hadisi ne ake faɗa. Ya ce wa an yaktuba alaihi, a yi rubutu akan kabri, an hana. Walam yazku Musaddad fi hadisihi aw yuzad alaihi. Ruwayan abin da ya shafi Usman ibn Abi Shayba, shi bai kara wani karin da ya kace aw yuzad alaihi, wani harfin da aka wuce ce. Kara Abu Dawud khafi alaihi, ya ce wani hadisan sun ɓoye mu na cikin Musaddad, harfi ɗaya wuce mu shine an shi ambace shi. Duk ba mutum da yake magana kalma ɗaya wuce masa yake ƙoƙari bayyana mana, shi zai ma manzo Allah kariya. Harfi an a karan kalla wannan bayan Allah ya ji kansu, Allah ya ji kansu, Allah ya hada mu da su a cikin rahama Allah da ƙauna annabi. Jama'a, in ka je makabartar mu, mutane sun saba wannan hadisi, kuma sun ɗauka wanda ya hana mai sassaron addini ne, wani zala ne ba san shi ba, duk iyayenmu haka ake. A'a, iyaye ana sa ice, a tsara ice a sa wurin alama, ko ka doki dutse. Dutse shine aula, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne kansa dutse ya saka sha sa, don an kafa ya ce wata shi ga ya ce ya tashi shi ya girma a wurin, hana wuraren sauran da jijiyoyin su hana haka kabari a tare da wannan. Wannan shine sako jama'a. Mafiya mu ɗaliban ilimi wasu ma duk sunansa amina wannan bid'a. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya hana bai fada illan ba, to wannan yana da hadari. Ba gaya mana me sababin ba, shaka ce mu hannu, to lalle mu hannu, don ba san illan da yake kunshe ba. Saurakan ka birni dan wanka, eh, kana so ka sa lama a makabarinsa, doki dutse komai kankanta shi ka kafa don ka gane shi, amma ba allo ba. In ka je makabartar shi ka ga wane ya mutu ranar kaza, dama shi ke ciyarwa, shi ne kaza, sharifi ne, dan gidan wane ne, ga abin da ya yi, ce ga an cika allo da rubutu. Ba wanda ya saka ba wani abu allon da ka rubuta shi ko mai ka rubuta Manzala sallallahu alaihi wasallam ya hana. Bai faɗa nau'in abin da ka rubuta baranta na wayan rubutu ma akwai sabo a ciki. Allah ya sa mu dace. Shi hadisi na biyu yake cewa dasana Al-Qa'nabi an Malik. Mun gaya maku Imam Kanabi babban almajiri Imam na Maliku ne, bawa Allah wanda suka hidima wannan addini. Dan tasi ne zai wahala, dan tasi ne zai wahala, dan tasi ne zai wahala duniya da lahira. Bayan da zaka gane Qur'ani, bayan da ka fahimci addinin Allah ba tare da manzala ne bayyana maka ba. Sallah dan tatsi ne ka zo shekara ƙarshen duniya baki mutum kai ka fassara Qur'ani, amma ka ce manzala sallah shi ne fassara Qur'ani. Don hadisi shine tafsirin Qur'ani. Duk abin da manzala yake fassara shi za ga wahayi ne wanda ya dace da tafsirin Qur'ani. Kuma umarni Allah ne ce isa da wani sako. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi ina alaina menene jam'u Qur'an summa ina alaina bayani. Bayani zai ma shugaban tali kuma isa da shi. Kuma ya ce balligh ma menene isa da saƙon. Abin da ya isa da saƙon, wannan saƙon shaki kai hadisi. Kai kuma baki mutum ko munafikai da ke larabawa masu kin Allah da manzansa, masu kawo fitina cikin addini, su suke kara hadisi. In ba haka ba, kafin ka zo malamai abin da kake tsoro kar ama manzan Allah kariya, kar ama manzan Allah kage, an tace shi, an wallafa littattafai a kai. Hadisan da aka ma manzan Allah kariya da hadisan da ana tsammani da'ifin duk an ware su. Shi wanda Allah ya umarci manzan Allah isa da saƙon, shi kai ɗan tatsi ne, shi ka zo ka ce wannan hadisi a zuba da su, amma saurar naka tafsirin da kake yi. In kai zaka yi tafsiri, wanda aka ba shi umarni isa da saƙon, shi me zai ce? Don manzana sallallahu alaihi wasallam bai bar da isa da sako ba a ta ranar zai bar duniya. Domin da ya tashi ya yunkuro asuban da waye gari zai bar duniya, she ya yi labulen na Aisha. Dama ƙofar na Aisha yamma yake, ga kiblansa yana kudu, ga masallacinsa ina yamma game da gidansa na da iyalinsa. Don kaya ya ƙofar na Aisha, tako ɗaya biyu zaka shiga rauda. In ka shiga rauda ga masallacin, sallama ke rauda. Da ya yi labulan ina ɗakin na Aisha, sabai shi na bakari na gyasu sallah. Da suka ga manzan ya fito, fuska yana warkiya kamar wata. Shi suka fitinu suna ce subhanallah, kamar manzan zai fita, shi ya sa hannunsa mai albarka ya ce a ci gaba. She murmushi ya gaishe na baka yana gyan Qur'ana na tafiya. Shi ya saya, shi ya ce ya hal balagtu, ya ce ya Allah hal balagtu, shi na isa da saƙon da ka tura ni? A waye gari lokacin wato haibar duniya, ina so iga Allah iso da sako. Wannan saƙon ne kai dan tatsi ne, ka zo ka ce in ka fassara wannan hadisin kai kure, kai kure. To ka ce da ka yi ma to gaciya cewa hadisi da bai tabbata gare shi ba, amma Allah ya ce isa da sako, saƙon shine hadisin, kuma ka ce ba yarda da shi ba, amma kai zaka fassara. Wani irin al'umma ne wani? Wace irin kafirci da inadi ne da ƙin Allah, wanda kalmansa manzana sallallahu alaihi wasallam fasaha ce, kalma mai bayani, ba taba halitta irinsa ba. In zai yi bayani, zai yi bayani dalla dalla dalla, ya fassara abin da zaka gane shi. Shi Allah ya bashi umarni sa kuma ɗan zai bar duniya ya ce ya Ubangiji hal ballagtu. Ana gyan sallah ga ɗakin na Aisha, lanna zai bar duniya, sallah asuba ana waye gari an karɓo ransa. Shi da ya ma kashe da al'umma ya ce ya Allah na isa da sako. Wannan shi ne ka zo ka ce karayi, to ka ga wannan saƙon shi na hadisi. Saboda waɗannan tarkacen makiya Allah da suke taimaka munafiki su ne ‘yan tasiri.
Na ga ma yanzu zage-zage suke yi, sun masa dalilai shi zage-zage. Kaman ku za ku zo ku fassara addini, ba kwa jin kunya kanku, kun san me ya addini ma. Allah ya kiyaye. Gashi ka biyar wato daga Imam Maliku, Imam Malik ya budugo da wajen Ibn Shihab, Imam Zuhri kenan. Manyan malamai, duk manyan malaman Imam Maliku da sauransu a wajen Imam Zuhri suka kwaso hadisai. Sun tace, sun haddace ga zakakurai. Shi bin Shihab zai shiga kasuwa ma toshe kunnen sa yake. Irin fasahan da Allah ya bashi da hadda. Suka haddace hadisi manzana suka tace kuma da umarni shugabanni wannan lokacin ba abin da ke gaban su yadda za a yi addini. Sa muna gyawo 'yan siyasa, sarki abin nan musulmi a cikin su gwamnoni ne ko ma meye, su ringa gan cewa siyasan fa kamar wasan yara ne. Kaga an yi ruwa lokacin damuna, shi yara su yi gidan su za su gama gina kuma su rushe shi da hannunsu. Yaro zai gina gida ya rushe kansa. Wa billahi lazim siyasan nan mutane nawa ne suka zama manyan a siyasan nan, yanzu suna gida suna ta koron kuda da karantar jarida, suna jira mutuwa, an gama yayinsu. Ba yanda za a yi a bari maku tarihi, kyakkyawan tarihi, shi kun hada wannan mulkin da son Allah da jini. Amma cikan baki da zagi da cin amana da cin zuciyar mutane da je a yi shiru a saye ka don ka goyi bayan wasu abubuwan da ba zai cuci al'ummanka, Allah ba zai ƙyale ka ba. Mulki gyara al'umma ne, ba masla kanka ba ne, ba masla kanka ba. Ka ci ka sha, ka aure ka saka, ka tafi Turkiya, abin nan Ethiopia, ka doko yaran mata masu rawa dogwaye ka kawo su. Ba shi na gaban ka ba. Ka yadda cewa kai mai amana ne, wanda suka zaɓe kuma musulmi ne. Kakka bar yaran da shan ƙwaya da rashin abun yi, kuma kakka goye baya dokan da zai cuci al'ummanka. Saboda haka ji tsoron Allah. In dai zaɓe ne ka cika baki da yan ƙwaya, to baka ci nasara ba a rayuwarka nan duniya wallahi. Allah ya sa mu dace. Addini shi ne gata mu. Shi Imam Zuhri kafin tara hadisin, shugabanni ne suka kallafa masa ga ilimi, su ce tara hadisai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka sai aka yi hadisai manzon Allah. Imam na Maliku, ruwaya Yahya ibn Yahya ibn Kasir a Wislansi al-Maghribi, ruwaya nam na nan dubunnin hadisi ne, ƙarshe ba su wuce hadisi 600 bai da ya bari. Don ina tacewa, ina zubarwa, ina tace duk abin da yake da shakka kashe zubar. Shi tattara hadisan da aikin mutane Madina. Imam Maliki kullum a cikin hidima hadisi yake har ya bar duniya. Da umarni shugabanni. Ba yanda za a yi malamai su samu ƙarfi gina wannan addini, shi masu kuɗi da abin nan sarakuna da masu kuɗi su shiga hannu da masu mulki a tallafa wannan addini. Amma addini ana ganin kamar na ustazai ne. Yana wannan aikin shi dan siyasa yayin da yake mulki sa shi canja waya, ka buga so ɗaya ba zai ɗauka ba. Ina nan ina fama da yan ƙwaya da mutane a ta ziga shi, gaisuwa ma zai gagara. Yayin da kuma ya gama an zuba da shi, she yawan zuwa masallaci. Amma da baya zuwa masallaci ma, she yawan karanta jarida da musu. Mutuwa za ka yi, ina za ka tafi? Mutuwa za ka yi da yawan karanta jarida da musu tsiya. To lokacin da kake mulki za ka taimaka jininka, sha Allah tausaya maka. Ga manyan mutane shugabanni suka hada hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mulki yana da matsayinsa cikin addini. Amma yanzu ba abin da kuke sha abin zai cuci al'umman ku. Muna nan a zube. Wannan muna roƙo Allah, duk wanda yake so ya cuci wannan al'umma, Allah ka shirye shi. In ma ba shirye yake, Allah ka yi maganin sa. Amma al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna buƙatar tallafawa da addinin su da abin da za su ci da tarbiyyar yaran su. Allah ya sa mu ci gaba, Allah ya sa mu samu nasarar duniya da lahira. Shari'to daga Sa'id ibn Musayyib ana Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala qatala Allah Yahuda Ittakhazu qubur anbiya'ihim masajida. Wani karatu ne mai girma. Wannan lokaci manzo Allah yana cikin rashin lafiya na ajali. Manzo Allah na Fatima ta wasafa rashin lafiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tana kuka. Wata na ta shiga ta ga halin da manzo Allah yake fama da ciwo. She ya ce, ya Allah babana, a sha waye gari manzo Allah zai bai duniya, ce to daga yau ba za ki ji wannan kukan ba. Manzo Allah she ya ce mu annabawa irin wahalan da muke sha a wajen jarabawa na rashin lafiya ninki su biyu ake baku ɗaya. Kaga sha nan Allah, a sai sha nan Allah ba matsayinka a gare shi ba, Allahntaka na gare shi. Ina son ka, kai nasa ne, amma shi ya nuna maka shi Allah kai bawa ne. Duba annabawan da yake son su, yake kaunan su, amma rashin lafiya sai ninka masu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata ne ya ce a kawo akushi a sa na ciki ku zuba ruwa, duk jikinsa yayi zafi, a zuba masa ruwa, zuba masa ruwan, ya tashi yayin ko zai tafi sallah shi ya suma. In Allah ya gin dama zama zai yi kamar bacci ki a karɓar ransa, amma ya kallafa masa wannan azaba ba zai, in zai yi ko shi ya suma. Rashin lafiya. Shugaban talikai wanda ya fara sallan dare, raka farko Bakara, Ali Imrana, raka ɗaya, raka ɗaya yake hada wannan surorin, wanda ni da kai da zan doko su sabbi ma wani zai gan sawaita. Suratu Bakar da Ali Imran raka ɗaya ke yi. Na Aisha ta ce wata ne yana sallah kafafansa sun kumbura kuma hade da kuka. To wannan bawa Allah shine rashin lafiyan da ya same shi, shakaninka masa azaban da sai sha kafi karburansa. To amma wasu mutane suna nan wai waliye ne su, mutuwa ma kamar bacci ne. Kai wanda ya gan shi madan ajanna, wanda ya gan wanda ya gan shi madan ajanna. Ka san wanda na ita suniya ne, rashin tunani ne. Duba shugaban talikai kwata-kwata da aka hau da shi sama, shi da ya ji alkalami lauhi mafus, shi ne na Fatima da kanta tana kuka, ya ce babana, babana, wannan wahala ne zuwa yaushe? To yana cikin wannan wahala. Na Aisha ta ce in ya shiga wannan wahala, in ya shafe fuskansa, shi ce Allah ya kashe Yahudu da Nasara. Addu'a yayi, Allah ya kashe su. Me yasa? Malamai sun ce babu sani zariya, suna gina Makka, suna gina masallatan annabawansu a makabarta. Makabartan da kuke da suke da shi na salihai, shi su zo su gina kabra kai. Ba sinuwan ina koma botan ba ne kamar yanzu yadda ake zuwa ake bota waliyan. A'a, sababin da zai kawo botan ake sine masu. Ba ku fahimci yaren ba. Gina masallacin akan makabartan sababi ne na kai illa na botama wanda yake ciki. To ake tsini masa, ake cewa ne kashe su. Ma'ana ne kashe su, Allah ɗauke su, al'umma su huta. Kawai gina masallaci.